Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yau muna ɗauke da wani saƙo wanda ke ciwa matasa tuwo a ƙwarya, kuma illa ne a gare su, sannan yana ciwa su ma 'yan mata tuwo a ƙwarya kuma illa gare su. Ba komai ba ne ba face istimna'i, auren tafi ko biya wa kai buƙata. Me hukuncinsa a musulunci? Menene illarsa a lafiya? Hukuncinsa a musulunci shi ma zina ne. Istimna'i a sau da yawa za ka je ka tarar matasa sukan yi ƙoƙarin biya wa kansu buƙata ta hanyoyi da ba su dace ba. Wasu ta hanyar kallace-kallacen fina-finai na batsa wanda shari'a ta haramta. Wasu kuma sukan yi amfani da kansu da jikinsu su sama wa kansu biyan buƙata da jin daɗi. Jin daɗi mai illa, jin daɗi mai cutarwa ga lafiyarsu, ga tunaninsu, ga rayuwarsu, ga duniyarsu, ga lahirarsu. Haka nan 'yan mata su ma sukan yi wannan biya wa kai buƙata, jiyar da kansu, biya wa kansu buƙata. To wannan gaba ɗayansa haramun ne a musulunce, kuma mai yin wannan azaba Allah ya tanadi azaba mai girman gaske domin ba su da maraba da zina. Wannan ita ce zinar ta hannu ko zinar biya wa kai da buƙata. Ya kai ɗan uwa, ya ke ƴar uwa mai yin wannan, ki ji tsoron Allah. Ubangiji fa zai tsayar da kai a ranar tashin alkiyama. Bakin da muke magana ba shi zai faɗa ba. A'a, gaɓar da kake yi kake biyan buƙata ita za ta bayar da shaida cewa ka yi. Don haka auren tafi ko istimna'i haramun ne a musulunce, kuma Allah ya yi tanadin azaba mai raɗaɗi ga wanda yake yin ta. Tana da illa a lafiya. Na farko, wannan yana cutar da jikin ɗan adam. Kana koya wa ƙwaƙwalwarka ha'inci. Shi yasa idan ka tsinci kanka a wannan, so da yawa ko da mutum ya aure, za ka ga yana fama da saurin kawowa, yana samun saurin releasing, saurin inzali. To wannan matsalar da ka ɗauko ta tun daga ƙuruciya, ba ka yi aure da wuri ba, ba ki aure da wuri ba, kika cutar da kanki, kika cutar da gangar jikinki, to fa sai ta tambaye ki. Auren istimna'i kenan. Don haka a lafiya yana kawo depression, yana sabbaba ciwon hauka, yana sa firgita, razana, kai yana kashe mutum gaban mutum, yana kashe gaban mace ya mai da ita raftuwa, yana kashe gaban namiji ya mai da shi rafto, yana janyo ƙanƙancewar gaba. Daga baya mutum zai dinga ganin gabansa yana ƙanƙancewa. To menene mafita? Mafita shine ka dogara da Allah, ka yi aure idan baka da shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce ya ku taron matasa, wanda ya samu dama ya yi aure, idan kuma bai ba shi da damar to ya yi azumi. Azumi yana saita sha'awa, yana katanga ne shi, yana katange ka daga aikata zunubi. Bayan wannan, yawan istighfari, shiga cikin mutane, kar ki yadda, kar ka yadda ka dinga keɓance kanka, ka dinga shiga cikin mutane, ki dinga shiga cikin ƴan uwanki, musamman mutanen kirki, ka dinga zuwa makaranta, ka dinga jin wa'azi, ka dinga kallon wato tashoshi da suke koyar da addinin musulunci. Sannan daga ƙarshe, idan mutum ya lazimci wannan, to sai ya yi amfani da wasu itatuttuka ko wato wasu abubuwa da zan faɗa yanzu. Mutum yakan iya samun kamar ko tafarnuwa da albasa, ya zamo a yi mai shaye-shaye da romo da ita, ko a samu albasan nan a yanka ta, ko a samu ruwa kofi ɗaya, kofi biyu, ko kofi ɗaya ko kofi biyu, a samu albasa da tafarnuwa a yanka, ya dinga shan kofi ɗaya da safe. Domin me? Jijiyoyin da suke gabansa ko suke gabanta sukan zamo sun ƙanƙance, sun ƙanƙance, sun ƙanƙance.
To idan zai dinga samun duk abin da zai zama yana da ɗabi'a ta basai, kuma yana da ɗabi'a ta zafi da bushi, to zai sanya zai tashi waɗannan jijiyoyin, mutum ya dawo cikakken mutum, ya zamo mai lafiya. Samari, a daina yawan ajiye sabulai a cikin ɗaki, a cikin banɗaki ana biya wa kai buƙata. ‘Yan mata, a daina yawan keɓancewa ana biya wa kai buƙata. A yi aure. Wannan shi ne abin da zan faɗa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.